Ga abubuwan da za ki iya gani waɗanda za su iya nuna miki cewa akwai yiwuwar kina da fibroid. To amma kafin na lissafa muku su, abin da nake so mu sani shine akwai waɗanda suke da fibroid amma ba wani alama da suke samu. Amma idan aka samu fibroid ɗin naki mai strong head ne, yana so ya nuna kanshi, za ki iya zuwa ki dinga samun heavy periods, wato ki dinga samun jini yana zo miki da yawa. An cikin wannan jinin da yake zuwa miki za ki iya samun clot, wato saran jini wannan mai kama da anta ɗin. Sannan kuma za ki zuwa ki dinga samun matsanancin ciwon mara. Bayan nan za ki iya dinga samun matsanancin ciwon baya, ko kuma ki ji ƙafafuwanki suna miki ciwo ko suna miki nauyi. Za ki iya zuwa ki dinga samun yawan yin fitsari, nan da nan kin je kin fitsari. Hakan yana faruwa ne idan aka samu fibroid ɗin yana da girma kuma ya danne miki bladder ki, wato gidan ajiyan fitsarinki. Sannan kuma za ki iya zuwa ki dinga samun constipation. Abin da constipation yake nufi shine ki dinga yin number two mai ƙarfi. And again, za a iya samu cikin ki ya zo ya ta ƙara girma. Wasu ma za su tunanin ko ciki ne da ke nan ko ba ciki ba ne, fibroid ne. So abin da ya kamata ki idan kika fara samun wasu daga cikin alamomin nan, sai ki je asibiti a duba ki a gano meye ne yake sa miki irin wannan abin, saboda akwai wasu cututtuka daban da za su iya sa ki samu wasu daga cikin waɗannan alamomi. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da meye ne takamaimai yake damun ki. Shin fibroid ɗin ne ko kuma ba shi ba ne? Idan kuna buƙatar cikakken bayani kan fibroid tare da ansoshin tambayoyin da ake yawan yi kan fibroid, sai ku je kalli bidiyon da na saka a channel ɗina, sunan channel ɗin Maryam Kabir. Allah sa mu dace.